Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon hadimin shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato Bashir Ahmed, ya caccaki Ganduje kan gaza ambaton shugaba Bola Ahmed Tinubu da tare da Kashim Shettima a tiketin takara a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Bashir Ahmed ya caccaki Ganduje saboda sun amince da tazarkin Bola Ahmed Tinubu ba tare da Shettima ba. Mai taimakawa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari Bashir Ahmed ya caccaki shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran masu ruwa da saki na jam'iyyar kan kin amincewa da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima tare da Bola Ahmed Tinubu karo na biyu. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi, Mr. Ahmed ya ce waɗanda ke goyon bayan Mr. Tinubu ba tare da amincewar Mr. Shettima ba, ba su yi hakan da yawon jam'iyya ba. Waɗanda suka ambaci sunan shugaba Bola Ahmed Tinubu da ganga a tiketin takarar shugaban kasa a 2027 yayin da suka yi watsi da mataimakinsa, mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, ba sa yin abin da ya dace ga babban jam'iyyar mu APC, in ji mai taimakawa shugaban kasan. A siyasa duk abin da aka faɗa da abin da ba a faɗa ba ana iya fassara su ta hanyoyi daban-daban. Tun a ranar Lahadi da ta gabata ne taron jam'iyyar APC a yankin Arewa maso gabas da aka shirya domin amincewa da Mr. Tinubu a karo na biyu ya rikice zuwa tashin hankali bayan da Mr. Ganduje da shugaban jam'iyyar na yankin Mustapha Salihu suka kasa ambaton sunan mataimakin shugaban kasa a jawabinsu na amincewa. Kin ambaci sunan Shettima ya harzuka wakilan jam'iyyar da kuma 'yan jam'iyyar da dama da suka halarci taron, wanda ya haifar da tarzomar. Hakan ya sa wasu da dama suke tunanin cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu ba zai yi takara da Kashim Shettima a 2027 ba. Bola Ahmed Tinubu na shirin zarcewa, amma har yanzu babu tabbacin zai zarce tare da mataimakinsa. Ana raɗaɗin cewa mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ko kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni daga cikin masu neman kujerar Kashim Shettima a 2027. Rahotanni sun nuna cewa rikicin ya abu tsakanin 'yan jam'iyyar a arewa maso gabas na da nasaba da waɗannan mutanen uku. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.